Yanzu misali, mutum yana iya tawassali da wani aikin alherin da ya taɓa yi da daɗewa, ya yi tawassali da ita, yana daga cikin dalilin asa addu'a. Yanzu idan ka duba kissan asa, wato ainihin ma'abota kogon nan, ba Ashabul Kahfi ba, wanda suka shiga su kogo su uku, kogo ya rufe, ya dutse ya rufe. Kun gane kissan ai? Kaga kowa a cikin wannan kogon yayi tawassali da me? Da aikinsa. Ya ce kun ga wannan dutsen ba zai buɗe ba, kowa ya tawassali da aikinsa na ƙwarai. Wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, sai dutse ya dan matsa, sai dutse ya dan matsa, har dutsen ya fita, sai suka fito. Kaga tawassali ne suka yi da wani aiki da suka taɓa yi a baya. Kai ma za ka iya tuna wani aiki ne ka yi shi dan Allah. Da ka tuna wannan aikin da ka yi shi dan Allah, sai ka yi tawassuli da shi, Allah ta'ala zai amsa. Zan iya tawassali da Annabi Muhammadu, in ce ya Allah, ina tawassali da manzon kan Annabi Muhammadu, ko ba zan iya ba? Akwai matsaloli a wajen, akwai saɓani da yawa, amma da yawa malamai sun ce baya daga cikin sunna. Amma kai tawassali ko kuma ka zo ka kirkira wata ibada ka yi, amma an fi so ibadar da ka taɓa yi da ka tuna ta. Allah, ko wata ibada na taɓa yi, ya Allah ka amsa min addu'a na don wannan ibada, sai Allah ya amsa. Ko kuma kai wata ibada, ko kai misali kai sallar nafila, ko ka tashi cikin dare, ya Allah ina tawassali da wannan sallar nafila, ya Allah ka amsa min wannan addu'a. Ko kun gane? Ko ka je ziyara, ya Allah ina tawassali da wannan ziyara, ka amsa min addu'a. Eh, yawwa, ko wani ya maka laifi, to ya Allah ina tawassali da yafe ba wannan da nai, kai ma ka kana son da yafiya, ya Allah ka biya mu buƙata na. Ko ka kyautata ma mahaifiya ka, ya Allah ina tawassali da kyautata ma mahaifiyata da na yi, kai ka ce mu kyautata ma mahaifa, ya Allah ka biya mu buƙata na. Wallahi ita wannan tawassulin ko yana daga cikin dalilai masu ƙarfi wanda yake amsa addu'a. Dan zai wuya kai tawassali bukatan ka bata biya ba. Tawassali yana daga cikin manyan ayyuka. Ko ya Allah na yi tawassali da wannan azumin, ka biya mun buƙata. An gane ai? Tawassulin suna da yawa, ayyukan alheri ne masu nan da yawa wanda za ka yi tawassuli da shi ka hau wajen yin ibada. Sannan yana daga cikin sababan an san addu'a amfani da kalmar ya rabu, ya rab, ya rab. Kaga shi ma wancan mutumin yayi amfani da me? Ya rab, ya rab. Mafi yawancin za a ga Qur'ani idan ana maganan addu'a za a ga kalmar ya rabbu ake magana. Yanzu idan ka duba Annabi Musa da ya tashi roƙon Allah subhanahu wata'ala, da Allah ya ce idhaba ila fir'auna innahu daga, sai ce qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Kaga shi ma ya amfani da kalmar rabbu. Annabi Nuhu shi ma kalmar rabbu ya yi amfani da ita wajen addu'a. Qala rabbi la tadhar al ardi min al kafirin dayyara innaka in tazarhum yudillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kafara. Haka nan ma Annabi Ayyuba da ya tashi roƙon Allah da rabbu ya amfani da ita, ya wato ainihin la tadhanni fardan. Wa Zakariya izna da rabbahu anni da izna da rabbahu rabbi la tadhanni fardan wa anta khairul warithina fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya wa aslahna lahu zawja. Allah madaukakin sarki yake fitewa wa Zakariya ya kira ubangijinsa ya ce ya Ubangiji. Kaga shi ma ya amfani da kalmar me? Kalmar rabbu shi ma ya amfani da shi. To da yawa zaka samu annabawa da suka tashi roƙon Allah subhanahu wataala kalmar me suka me? Wa Ayyuba izna da rabbahu anni masani ad-durru wa anta mi arhamar rahimin. Kaga shi ma ya amfani da kalmar me? Kalmar rabbu. To idan ka kai addu'a kai amfani da kalmar rabbu, ita ce tafi me? Tafi amsuwa. To kalmar rabbu yana daga cikin asbab na an san addu'a. To sannan ba za ka ce sayyidi ba, domin ita kalmar sayyidi an fi so ka yi amfani da kalmar me? Rabb. Sannan da dama an jarraba wasu mutane wajen wuce iyaka wajen yin addu'a. Sai ga mutum ya je ya kirkiro wata addu'a, ga addu'o'in da ya kamata ka amfani da shi wajen roƙon Allah, wai sai ga mutum ya je ya kirkiro wata addu'a wai shi yana roƙon Allah. Kaga wai a cikin ma'addu'a har wani sharadi yake sa ma Allah. Sharadi fa yake sa ma Allah. Yanzu zai ga mutum yana addu'a ya ce ya Allah, ya Allah, in ka san wannan abin alheri ne, to waye ce ka ce? Shi Allah bai san alheri ba ne? Kar ka ce Allah ba na alheri, amma ya Allah in ka san wannan abin alheri ne ka bani. In ka san ba sharadi ba sai ka sa ma Allah sharadi ba. In ka san ba alheri ba ne, Allah ka bani. Ba a san wannan addu'a. Kawai dai ya Allah ba na alheri, ka kare ni daga sharri, shikenan. Amma ka sa ma Allah sharri, wannan ba a buƙata. Wani zai je kirkiro wasu addu'o'i ya ta fama, ai ta fama fa.
In kun sa shi ya muku addu'a, mutane har su gaji da cewa amin. Ya ɗauko da, ya ɗauko da, ya ɗauko da, ya ɗauko da. Allah dai kyauta. To da haka.